Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Teach mai albarka. A yau insha Allah za mu gabatar da tutorial kan yadda ake tura empty post a WhatsApp. To, kafin mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin, ga wanda ya kasance suna da sha'awar a tallata channel ɗinsu ko kuma a haɗa musu bidiyo na intro, wato na farkon bidiyo wanda ake sawa a YouTube, ko kuma ƙarin bayani ko wani shawarwari, za su je shafinmu na Arewa Teach kamar yadda yake a nan wajen. Za su yi mana rubutu ko kuma za su tura mana inbox na buƙata ko kuma wato ƙarin bayani ko kuma shawarwari ta inbox, wanda insha Allah mu kuma za mu duba, kuma muna lale marhaban da dukkan wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da wannan. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin. So sorry, na farko za mu je WhatsApp ɗin mu kamar yadda yake a nan wajen. So a WhatsApp, bari mu gwada mun taɓa wannan. Misali ga empty post da muka tuttura masa har guda uku. Wannan mun zo nan wajen, misali muna so mu tura empty post, gashi mun yi tap tap tap, ba za mu samu dama da za mu tura ba, wanda dole sai mun yi, misali sai mun ɗan sa wani abu wanda zai tafi, wanda muna turawa za mu ga babu wannan empty post ɗin sai iya wannan dot ɗin da muka tura. Wato dai a taƙaice babu hanyar da mutum zai samu domin ya tura empty post kamar yadda muke gani. So akwai yin dabarori da ake yi wajen tura wannan empty post ɗin, wanda dole za a yi amfani da, akwai, za mu yi amfani da wani application mai suna Blank Message, wanda da shi ne za ka samu damar da za ka tura wa mutum empty post kamar yadda nake tura masa yanzu. So yayin ɗaukowa wani application ɗin, za mu je Play Store na wayar mu kamar yadda yake haka. Bayan mun je mu za mu yi selecting ko za mu yi searching na message blank message a WhatsApp blank message kamar yadda yake a nan wajen. Wanda mun yi za mu ga akwai su, akwai mabambanta. So mun yi amfani da wannan na farkon ne, ba mu da tabbaci akan na ƙasa, amma dai wannan da shi muka yi aiki da kuma shi muka tabbatar yana yi. So za mu buɗe shi, za mu yi installing ɗinsa. Bayan mun gama installing, za mu taɓa open kamar yadda yake a nan. Wanda in mun taɓa open zai nuna mana waje kamar haka, wato yana preparing na buɗewa. So bayan ya gama zai nuna mana wannan hoto. So daga nan za mu taɓa close domin mu wuce wannan talle. Wannan mun wuce wannan talle zai kawo mu waje kamar haka. So daga nan wajen number one nan inda nake taɓawa, za mu iya selecting, mu zaɓi adadin girman message ɗin da muke so mu tura ma, wato empty post ɗin da muke so mu tura ma. Za mu ɗau adadin size ɗin da muke so, ko 1 ko 5 ko 10, duk wanda muka yi selecting za mu iya tura masa. So bayan mun gama selecting, za mu duba daga ƙasa nan wajen akwai send, akwai kuma clipboard. To za mu taɓa clipboard, wanda shine ke mazannin mun kwafe shi. So bayan mun kwafe shi, za mu yi minimizing, sai mu koma cikin WhatsApp na wayar mu kamar haka. So za mu yi selecting na wanda muke so mu tura empty post. Misali bari in tura wannan. So mun na yi selecting ɗinsa, sai in taɓa nan wajen, wato wajen yin rubutu, sai in danne shi har ya bani dama na pasting. Nan na pasting shi, na tura masa empty post ɗin. Wannan ina so in ƙara ma zan ƙara haka kamar yadda nake yi. So ta wannan hanya ake iya samun damar tura empty post ta WhatsApp, wanda za ka iya tura wa dukkan mutane da kake so. So za kuma ka iya yin posting a wato status kamar yadda muke gani. A gashi na yi status da empty post, wanda duk ta hanyar amfani da wannan application ɗin za ka iya yin wannan abubuwan. So a nan za mu dakata. Kada a manta a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Idan akwai abin da ba fahimta ba, za a iya mana tambaya a shafinmu na Facebook mai suna Arewa Teach. Sannan ga wanda suke so su join na wato group ɗinmu a WhatsApp, za mu sa link ɗinsa a wajen comment na wannan bidiyon, da kuma shafin namu ma na Facebook shi ma za mu sa link ɗinsa. So sai mun haɗa wani tutorial. Kada a manta a kasance da Arewa Teach, a taɓa alamar subscribing da ƙararrawa domin samun dukkan bidiyon mu a kowane lokaci da muka ɗaura.